إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Ramadan, muna 3 ga watan Ramadan, haka ne? Shekara ta 1447 hijira na alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da miladiya ta Annabi Isa yau 20 ne ko? 20 ne, 20 ga wata 2020 nawa? 2026. Allah muna roƙonka alherin da kake ba bayinka a wannan Ramadana duka hada da mu. Za mu amsa tambayoyi guda biyu zuwa uku, kai tsaye za mu shiga tafsirin mu. Masha Allah.
Mijinta yana da hali, baya masa cefane da ya kamata da kuma sauran kulawa. Duk yadda take ta faɗa baya yi, amma kuma yana ajiye kuɗinsa a inda take gani, sai ta ɗauka ta yi bukatun gida ba tare da sauran wasu abubuwa. Shin ta yi laifi ko ba ta yi ba?
Masha Allah. An gane karatun ko?
Na'am.
Tambaya: mace ce mijinta baya yi mata abubuwan da ya kamata, kuma yana da hali, ma'ana yana da kuɗi, amma ta san inda yake ajiye kuɗi, sai take ɗaukan kuɗi ta je ta yi bukatunta na gida. Ya yi ko bai yi ba? Bai yi ba. Arama, yanzu kai in aka yi maka za ka ji daɗi? Ba mamaki wannan kuɗin da namiji ya aje ba nasa ba ne, kuma ba mamaki akwai tanadin da yake wa kuɗin, haka ne? Sai dai akwai macen da ta zo ta kawo min irin makamancin tambayar nan, amma gwara da ka tuna mun. Jiya da daddare bayan an sha ruwa ko shekaran jiya ne ta zo min ta ce ita tana da tambaya amma tana jin kunya, ba ta so ma mutane su ji. Da na ji tambayar ta din na ce zai amfane mu duka. Abin da ta faɗa shine idan aka ba ta kuɗin cefane, misali in mijinta ya ba ta kuɗin cefane, a cikin kuɗin cefanen tana ajiye kuɗin adashe, amma ta ce tsakaninta da Allah wannan kuɗin adashen irin sabulu na wanka, omo, wani abin da ya gaza na miya, tana cikawa kuma tana siya wa 'ya'yanta kaya da shi. Yaya wannan yana da kyau ko bai da kyau? Na ce wannan kin ci halalin ki, amma wacce za ta je ta ɗauki kuɗin akwai matsala. Ina fata an gane, wallahu a'lam.
Mutum ya kai shekara 50, idan ya zo kwanciya zai ci abincin sa na sahur. Ya riga ya saba wa kansa da idan ya zo kuma lokacin sahur zai sha kuma guda biyu da sigari. Shin wannan abin da yake
Ko guda biyu da me?
Da sigari guda biyu.
Sigari na me to?
Shi da ya saba da wannan. Shin wannan abin akwai laifi ne ko shi da yake sha ba baya jin daɗi?
A wajen sahur shi in ya zo zai sha Coke guda biyu da sigari guda biyu. Ba zai ɓata azuminsa ba. Ina fata an gane. Azuminsa lafiya ƙalau, sai dai ya kawo kansa cututtuka ne. Tun da ka ga Bature ya yi mashin da janareto suna fitar da hayaki, kai kuma hayakin shi kake zuƙa. An gane? Su ma suna cire hayaki suna bullarwa, amma kai kuma kai ne kake zuƙan hayakin da kuɗinka za ka sai abu ka sha. Akwai matsala. Shi azumi ɗin ba wani abu ne wanda ya wuce tunanin ɗan adam. Misali, in ka gama azumi, lokacin buɗe baki, kamar yadda yana shan sigari, lokacin buɗe baki daidai sai ya sha sigari. Akwai masu yin hakan ma, da sigarin suke buɗe baki. Kwarai da gaske. Akwai wanda da goro yake buɗe baki. Akwai su, akwai wanda da gum yake buɗe baki. To shi yayi ni bai sha gum ɗin ba, to a wannan lokacin buɗe bakin. Ina fata an gane. To.
To shi azumin ka kai shi lafiya ko baka kai shi lafiya ba, wannan shine abin tunani. Ina fata an gane. Amma wanda ya buɗe baki da irin su giya, irin su naman alade, duk dai abin da ya zama to haramun ne in kai buɗe baki da shi, shi kaga taba ɗin shi makaruhu ne. Sigari ba makaruhu ne, bai zama haramun mutlaki ba. Ina fata an gane. Kar fa masu shan sigari su ce an goyi bayan su. Ba goyon bayan ku muka yi ba. Babu wata hadisi ne a rubuce wanda ya zo ƙarara akan sigari haramun ne, sai dai za a iya sa shi a cikin albazaranci. Innal mubazzirina kuma kanu ikhwana shayatin. Da kuɗinka ka sayi abu kuma ka cusa masa wuta, akwai matsala ai. To wallahu a'lam.
Salati idan mutum zai yi, wanne ne ya fi falala kuma wanne ne ya fi tabbata? Ana so a bambanta musu salati. Shin mutum wanda yake riƙe salatin fati da wanda yake salatin Ibrahimiyya, ana cewa ɗaya ya fi falala, ɗaya ya fi daraja. Shin menene muhimmancin wannan, a bambanta musu?
Salatai duka salatan annabi ne, amma wanda ya fito daga bakin manzon Allah ya fi kowane salati daraja. Ina fata an gane.
Gaske.
Wannan mutum ya yadda ko kar yadda, haka yake, saboda annabin ya fi kowa kuma abinsa ya fi kowa.
Wannan haka yake.
Dan me yasa littafin da aka ba manzon Allah ya fi Attaura, ya fi Injila? Ai sauran su ma annabawa ne, kuma sauran littattafan ma su ma Allah ne ya saukar. Amma dan me yasa Qur'ani ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, ya fi Suhufi Ibrahima wa Musa? Dan me yasa? Kasantuwar Annabi Muhammad. Ina fata ana ganewa. Salatin da ya fito a bakin manzon Allah shine salatul Ibrahimiya ba? To wannan salati ya fi kowace salati daraja. Wannan fa mutum ya auna da hankalinsa da iliminsa da basirarsa. Dole ne in kana son manzon Allah ka ce lalle abin da ya fito daga bakin manzon Allah ya wato darajarsa ya ɗara na kowa. Ba Annabi Musa yana da al'umma ba? Annabi Adam yana da al'umma? Annabi Nuhu yana da al'umma? Annabi Dawud suna da al'umma? Kowane al'umma suna da manzonsu. Dan me yasa manzon namu ya fi sauran manzannin? Dan me yasa al'ummar Annabi Muhammad suka fi sauran al'umman? Ta yadda za ka gane karatun, Annabi Musa annabi ne ko ba annabi ba ne? Annabi ne. Annabi Isa annabi ne ko ba annabi ba ne? Annabi ne. Dukkaninsu kuma mursalai ne, kuma dukkaninsu ulul azm ne. In ka karanta, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah min al mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaihim Ma'rufa, kana dhalika fil kitabi Mastura.
ma'rufa. mastura.
Wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga dukkanin su ulul azm ne. Annabi Musa annabi ne, mursali ne, ulul azm ne. Annabi Nuhu annabi ne, mursali ne, ulul azm ne. Annabi Ibrahim annabi ne, ulul azm ne, mursali ne. Ina fata an gane. Haka Annabi Isa. Amma a cikin su kuma a daraja, ina fata an gane, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa, ina fata an gane, da Annabi Isa, a tsakanin su waye fi daraja?
To.
Masha Allah, ka jingunu mai kyau. Ai amsa is a correct. Ina fata an gane. Wannan amsansa is a correct. Annabi Ibrahim ya fi su daraja. Me yasa? Allah ne ya faɗa a cikin Alkur'ani, inna Ibrahima kana ummatan. Ka irga matsayinsa fa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Martaba tara yake da shi, guda tara nan in za a baka ɗaya ya ishe ka. Annabi Nuhu kuma Allah ta'ala ya ce innahu kana abdan shakura. Annabi Musa kuma Allah ta'ala ya ce inistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. Annabi Isa kuma Allah ta'ala a kansa ya ce ya Isa ibn Maryama a an Ya Isa ibn Maryama azkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata Wal injil wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri Fatanfuku fiha fatakunu tayran Wa tubribu al ayuna Abrasa wal akma wa Bi izni.
wal injil. bi'izni. bi'izni. akma wal abrasa. bi'izni.
A daban-daban ne ai, na suratul Ali Imran daban, sannan kuma na suratul Ma'ida daban.
An'am. Ma'ida daban.
Ina fata an gane. Wancan bi iznillah, bi iznillah, wannan bi izni, bi izni ne ai.
Na'am.
Wa iz tukhrijul mauta Bi izni.
Bi izni.
To kaga kowanne suna da martabobinsu. Amma martaba da daraja ta Annabi Ibrahim yafi na Annabi Musa, yafi na Isa, yafi na Nuhu. Ina fata an gane. Amma Annabi Ibrahim duk martabobinsa ɗin nan, in an zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar mutane ne, ina fata an gane, da sarkinsu.
sallallahu alaihi wasallam,
Kaga akwai fifiko ai. To salati tun kafin zuwan manzon Allah akwai salatin da ake yi wa manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
Annabi Adam shi ya fara yi wa manzon Allah salati a cikin ƴan Adam. Ina fata an gane. Lokacin da ya ga Hawwa'u matarsa zai kai hannu, sai aka ce ya ba da sadaki. Ya ce, "Me nake da shi ya Allah? Kai kai ni, ba ni da komai sai kai." Sai Allah ya ce, "Kai wa Annabi Muhammad salati."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya koya masa salati, yayi wa Annabi salati, shine sadaki na farko a duniya. Shi yasa duk auren da za a yi za ce salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Nuhu ya yi wa manzon Allah salati, haka Ibrahim, haka Musa, dukkan su annabawa sun yi wa manzon Allah salati. To lokacin da Allah ya saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ta sauka, sahabbai suka taru suka zo wajen manzon Allah suka ce, "Yaya za mu yi maka salati?" Sai Annabi ya karanta musu sigogin salatin Ibrahimiyya guda shida. Ba guda ɗaya ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid akwai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa zurriyati at-tayyibin at-tahirin akwai. Akwai kala kala, sigogin ya sha bamban, kala shida. Ina fata an gane Ibrahimiyan. Kada ka manta mai saurari. Bayan Ibrahimiyan nan waye koyar? Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya fita a bakin manzon Allah akwai kwatankwacin darajarsa?
Babu.
Babu. Shi yasa Ibrahimiya ya fi kowane salati daraja. Babin daraja daban, babin falala daban. Ina fata an gane. Daraja daban, falala daban. Babanka ne da ya haife ka misali, kai kaɗai ya haifa, sai kai ka zo ka haifi yara 30. Kaga babanka ya fi ka daraja, amma ka fi shi me? Falala. An fahimci karatun? To salatin fati da salatun nari da salatun tunajjina da sauran salatai na duniya gaba ɗaya, ina fata an gane, ba su kai in aka haɗa su kwatankwacin darajar salatul Ibrahimiyya ba.
Sai
Amma kuma su sauran salatan ba zai yi ka ce ba za su karɓu ba. Za su karɓu. Ina fata an gane. Me yasa ya zama za su karɓu? Albani ya kawo a cikin Sifatu Salati ala Nabi, sai ya kawo babu sifatu salati ala nabi. Ina fata an gane. Sai ya irga salatai kala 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 kala, hatta akwai lafazin salatul fati lima ugulika a ciki. Albani ya kawo shi a cikin ba Albani Zaria ba fa, babban Albanin. Ina fata an gane. Shi na Zaria ai suna ne ai. Ina fata an gane. To sahabban da aka koya musu salatul Ibrahimiya din, su ne kuma suka fara ƙirƙiran salatai iya nasu, suna son su yi wa Annabi Muhammad don shiga falala. Ana fahimtar karatu?
Na'am.
Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah, akwai irin kalan salatin da take yi wa manzon Allah bayan Ibrahimiyan, su aka koyawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, ahadul mubashirin fil jannati, ɗaya ne daga cikin 'yan aljanna, yana da sigar salatin da yake wa manzon Allah bayan Ibrahimiyan, su aka koyawa. Sayyidina Abubakar ne Siddiq shine babban sahabin manzon Allah, wanda shine wanda yake son manzon Allah a duniya fiye da kowa. Sayyidina Abubakar Siddiq yana da salatin da yake yi wa manzon Allah bayan Ibrahimiya. Sai ya da Fatima ‘yar manzon Allah,
Ita ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatimatu minni, Fatimatu bid'atun minni, Fatima soka ce a jikina. Su aka koya salatin Ibrahimiyya, amma tana da salatin da take wa manzon Allah. Tambaye kanka mana, me yasa bayan su an koya musu wannan salatin kuma suka kirkiri nasu? Me yasa? Suna son su shiga cikin falala ne.
Na'am.
Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kofan salatin manzon Allah a buɗe yake, shi yasa ko kana bayan gida in kai salati Allah zai karɓa.
Na'am.
Ko kana da alwala ko baka da alwala, in kai wa manzon Allah salati Allah zai karɓa. Misali shine salatin ka ji labari misali, ko ka ji a muryar da ake yi, ko na ladan ne ko kuma na wani mai karatu ne, sai ka ji ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga kai masa salati. Wannan ma salati ne. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi adada ma fi ilmika salatan da'imatan bi dawami mulkillah, salati ne.
Na'am.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi at-tayyibin at-tahirin, salati ne. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa azwajihi ummahatil mu'minin, salati ne. Wa salli alaihi wa ala alihi adada qatarul amtar, salati ne. Wa salli alaihi wa ala alihi adada ayyamud dunya, salati ne. Wa salli alaihi wa ala alihi adada awraki shajara, salati ne. Wa salli alaihi wa ala alihi adada ramlin alit, salati ne. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, salati ne. Allahumma salli wa sallim salatan taman, Allahumma salli wa sallim salatan taman, ko mene salatan kamilatan ne ko? Wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfaraju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa yastasqal gamam bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak, salati ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haka kadi wa miqdar, salati ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali, salati ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ayyamud dunya wa adada awraqi shajara wa adada al-bihar wa adada ayyamud dunya wa adada ramlil alid wa adada wa adada wa adada wa adada kafara kawai. Allah zai wa manzansa salati. Ko a Hausarka, ko a Kanuri, ko a Fulatanci, ko a Turanci, ka kirkiri salati yanzu nan kana zaunen nan, sai ka ce ya Allah, ka yi wa annabinka salati gwargwadon numfashin duniya na musulmai da na arna. Ya Allah, ka yi wa manzanka salati gwargwadon masu bacci a duniya da gwargwadon waɗanda ba sa bacci, gwargwadon waɗanda suka yi azumi da gwargwadon waɗanda ba sa azumi. Ya Allah, adadin masu azumi da adadin waɗanda ba sa azumi ka kidaye su, ya Allah, ka yi wa annabinka salati. A take zai masa. Babu wannan ƙofar maftu ila yawmil qiyama, ƙofar salati a buɗe yake, ko kai yanzu ka iya zaka kirkira.
Na'am.
To a nan abinda ba a so shine, ina fata ana ganewa, ka wuce gaban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ka ce na wani ya fi na manzon Allah, a nan ne ake samun matsala.
Na'am.
Amma a falala daban, a daraja daban, ina fata an gane, a daraja ba wanda zai kai na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata ana ganewa. Misali yanzu tsakanin falala da daraja na gaya muku ɗaya, tsakanin uba da ɗa.
Na'am.
Kwalban tulare nawa ake sayarwa?
Akwai na 1000 ma.
Akwai na 50,000 ma.
Na'am.
Gwangwami ɗaya ba?
Na talakawa kana magana.
Sama da haka ba ba? To akwai ruwa jarka ɗaya 50,000? Ka gani? To dan me yasa tularen ya fi wannan ruwan? Tularen ya fi ruwan me daraja. Ruwan ya fi tularen me falala. Ina fata ana ganewa. To kar abin yayi yawa ba mu yi karatunmu ba.
Na'am.
Ina fata a gane, ai Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Sauran tambayoyi za mu bar su gobe.
Eh, sauran tambayoyi a bar su
Gobe insha Allah.
sai mu fara karatunmu. Muna cikin suratul an'am. Yau Juma'a, rana mai albarka, gashi ranan kuma za mu buɗe karatun namu, tafsirin. Ana aya na nawa ne, arama?
Aya na 41.
Aya na nawa?
41.
41.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك.
Na'am.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك.
Anya a nan za mu tashi kuwa? Kun duba matashinmu na wancan shekara?
Na'am, akramakallah.
Ba ku duba ba ko? Ba ku duba ba ko?
Mun duba karama.
To ni ina sane da shi.
Sai dai mu bar namu, akramakallah.
Ni ina sane da shi, aramma.
Na'am, akramakallah.
In kai ka manta, ni ban manta ba.
Na'am.
Saboda ina biye da tafsirin.
Na'am.
Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin, a nan za tashi.
Na'am.
Shine aya na nawa kenan?
Sai mun nemo aya.
Aya na 40 da nawa?
Ban ma gani ba tukuna.
Bakwai zai baka.
Na'am, akramakallah.
To a nan za tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك، إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير، أفلا تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka a cikin Suratul An'am. Aya ta 47, Allah ta'ala ya ce, wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin.
Na'am.
Ba ma saukar da aya ga manzanni, ina fata an gane.
Na'am.
Wannan manzannin idan Allah ya aiko su, face manzanni suna zuwa ne don su yi wa mutane bishara kuma su yi wa mutane gargaɗi.
Na'am. Na'am.
Wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko manzanni da ayoyi su zuwa mutane, illa mubashirina wa munzirina, face dan su yi musu bishara da aljanna kuma su yi musu gargaɗi da wuta.
Na'am.
Faman amana, wanda ya yi imani da abin da ake gaya masa, wa aslaha, ya inganta ayyukansa, ya gyara rayuwarsa da matafiyarsa akan addinin Allah, wannan mutumin fala khawfun alaihim, irin waɗannan mutanen babu tsoro ranar kiyama a kansu, wala hum yahzanuna, kuma ba za su razana ba, ba za su firkita ba a taron kiyama. Allah yana aiko manzanni akan abubuwa guda biyun nan ne.
Na'am.
Illa mubashirina wa munzirin. Face su zo su yi muku albishir da aljanna, su ce muku idan kun yi abu kaza ga abin da Allah yake so, idan kuka yi abu kaza ga abin da Allah baya so. Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Nuhu shine wanda Allah ya fara aiko shi, da ya zo me ya faɗa? Allah ta'ala yana gaya mana a cikin suran, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Kaga gargaɗi ya zo a nan.
Na'am.
Min qabli an yatiyahum azabun Alim, kafin azaba mai raɗaɗi ya zo musu.
alim.
Mutanen Annabi Nuhu su aka fara yi wa wa'azi a doron kasa.
Na'am.
Amma abun mamaki, kwata-kwata mutanen da suka karɓi wannan wa'azin, suka yadda da Annabi Nuhu alaihi salam a matsayin annabi, gaba ɗaya mutanen ba su kai mutum 200 ba.
Na'am. Allahu akbar.
Shekaru nawa yana wa'azi?
950.
Shekaru 950. Ga Annabi Muhammad A cikin shekaru 23 mutane sama da miliyan 12 suka karɓi musulunci a
sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Wannan mu'jiza ne na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa Allah yana aiko su. Idan aka ce manzanni, daban suke da annabawa.
Na'am.
Ina fata an gane. Ku bambanta tsakanin manzo da annabi. In aka ce annabawa, manzannin sun riga sun shiga cikinsu.
Na'am.
In aka ce manzanni, ana ware annabawa a ciki.
Na'am.
Ana ganewa? Akwai annabi wanda shi ba aiko shi ya zuwa ga wani gari ba, ba aiko shi ya zuwa ga mutane ba, ba aiko shi ya zuwa ga mutane ba, shi kawai zai zo ne a matsayinsa na annabi.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane. Bari in ba ku kisar wani annabi ku ji.
Na'am.
Shi bai san ma shi annabi ne ba, bai san shi annabi ne ba. Wani matsala aka shiga, a nan ne wasu mutane suna yin addu'a, yana yin addu'a kai mutane suna amin amin, sai Allah ya amsa addu'ar. Daga nan ne Allah ya masa wahayi yake ce masa, ai kai annabi na ne.
Na'am.
Annabi allazi anba annas anil ghaibu, wanda yake sanar da mutane labarin ɓoyayye abu.
Me zai faru gobe, me ya faru yanzu, wanda zai ba da labari shine allazi anba'a nas anil ghaibu. Wannan shine annabi, ina fata an gane. Mursal kuma shine wanda aka bashi littafi, aka aiko shi ya zuwa ga wasu mutane kamar Adawa, wa ila samudan akhahum saliha, wa ila adin akhahum Huda.
huda.
Kaga ku wayannan duka wasu kabilu ne waɗanda Allah ya aiko musu da manzo. Shi amma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
da Allah zai aiko shi sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba face duk duniya su bi ka, ka zamanto musu bashiran wa nazira, ka zamanto musu mai bisharan aljanna, ka zamanto musu mai gargaɗi akan kada su shiga wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin gargaɗin da yake wa al'ummarsa, kullum abin da al'umma Annabi yake gaya musu shine yabna Adam, ya kai ɗan Adam, ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ina fata an gane. Duk aikin ka munanan ka juya shi ya zamanto kyawawa. Wannan shine faɗin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Daga cikin bashiran wa naziran, yana mai bushara, yana mai gargaɗi da wuta. Shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce bayan mun gama gargaɗi, bayan mun gama bushara, wallahi duk wanda ya kuskura ya je ya shiga wuta, shi ya so. Yanzu a cikin nan akwai dan wuta ne?
To, insha Allah.
A wani ya ce akwai mana. Kaf cikin nan babu dan wuta.
Alhamdulillah.
Ni dai haka na gane, kai kuma ya fahimtar ka yake? Yanzu wannan faɗin ma fa a wajen wani laifi ne. Ya ce a sanin gaibu sai Allah mana, ba zai husnul zanni ba, zai su zanni, zai sa taraddud, zai sa waswasi. A ɗan adam kan ai ana son ya zata kansa alkhairi, ina fata an gane. Zannu bil mu'minina khaira, ku yi wa mummunai zaton alkhairi. Yanzu nan duk muna da azumi. In kai azumi za a gafarta ma zunubi ne ko za a baka zunubi ne?
Allah dan Allah.
Za a gafarta ma zunubi ne. In kai sallah za ka samu yardan Allah ne ko fushin Allah?
Yardan Allah za.
Yardan Allah ne. In kai kana matsayin musulmi ne, kana zaton rahamar Allah ne ko kana zaton wuta ne? Rahamar Allah. Kaga kai musulmi ne, kana cikin masallaci, a masallacin ma masallacin juma'a, a masallacin juma'a ma kana cikin jami'ur rasul ne.
La ilaha illallah.
Bayan wannan kuma kana da azumi, bayan kana da azumi kuma sauraron karatun tafsiri kake yi, bayan wannan kuma kana addu'o'inka, kuma kana da yaƙinin abin da ake gaya ma zai maka amfani, shi yasa ka zauna kana saurari. Tsakani da Allah, kai ɗin nan yanzu in baka shiga aljanna ba, waye zai shiga? To dukkan mu nan yan aljanna ne.
Alhamdulillah.
Ku ce insha Allah, saboda kar a yi min raddi. Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ka sa babu ɗan wuta a cikin mu.
Amin ya rabbal alamin.
Ya Allah, wuta na duniya ma kar ya ƙona mu balle na lahira.
Amin ya rabbal alamin.
Alfarman Annabi Muhammad. To Annabi ya zo sabida menene? Ya kore mu daga hanyar wuta, ya sanya mu hanyar aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce bashiran wa nazira. Manzon Allah mai yin bushara ne da gidan aljanna, mai gargaɗi ne da wuta. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati, dukkan al'ummata, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda ya ki. Sahabbai suka tambaye shi suka ce masa wa man ya aba ya rasulullah, wane ne zai ki aljanna? Sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni akan gargaɗin da na yi, ya bijire wa hanyoyin shaidan, ya bi ni akan busharan da na yi, ya bi ni akan hanyar Allah, wannan mutumin zai shiga aljanna. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala da ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sai Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Da kun kusan fadawa cikin wuta, fa ankazakum minha, alfarman Annabi da wannan gargaɗin da bishara sai ya tsamar da ku. Ina fata an gane. Fa ankazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. To kamar haka Allah ta'ala yana aiko manzanni.
Yana aiko manzanni ba annabawa ba. Annabi ne da farko, ina fata an gane.
Na'am.
In Allah ya ga dama sai ya mayar da shi manzo, shine mursal kenan. Ina fata ana ganewa. Akwai bambanci tsakanin mursal da annabi. Mursal wanda aka aiko shi ne, annabi kuma zai iya rayuwa a cikin mutane, wani ma bai san shi annabi ba sai a ƙarshen rayuwarsa. Ina fata ana ganewa. Annabawa adadin su mutum 120,000 da 24,000. A cikin su sai aka zaɓi mursalai mutum 300, ina fata an gane, da 13. A cikin su sai aka zaɓi ulul azum mutum biyar. A cikin ulul azum mutum biyar ɗin sai aka zaɓi mutum ukun da sun fi kowanne daraja. Ina fata an gane. Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Ina fata an gane. Sai amma wasu malamai suka ce banda Annabi Isa a ciki, Annabi Ibrahim da Musa da Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan me yasa aka tafi a haka? Sai aka ce a'a, wasu malamai suka ce akwai Isa a ciki. Saboda me yasa? Wa kalimatuhu, shi kalmar Allah ne, Allah ya kira shi da kalmarsa. Wa kalimatuhu alqaha, ina fata an gane, ila Maryama wa ruhun min.
Na'am.
Kaga ko kalmar Allah, Isa kalmar Allah ne. Sai Annabi Musa shi kuma kalimullahi, mai zance da Allah. Wa kallama Allah Musa taklima, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, ya'ni Musa alaihi salam. To wannan kaga already Annabi Isa yana daga cikin wayanda suke da daraja a cikin ulul azm. An kira shi da me? Kalmar Allah. Annabi Isa fa mai zance da Allah, kalimullah. Annabi Ibrahim fa sai aka ce shi ma yana daga ciki, shine wanda ake kiransa Khalilullah. Wattakhadha Allahu Ibrahima Khalila.
Khalila.
Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadinsa, ma'ana abokin hiransa. Ina fata an gane. Sai aka ce to su ukun nan a cikin ulul azm, kaga annabawa a duniya kakar kakakakaf waɗanda suke first class a halitta annabawa ne. A cikin annabawan sai aka ware mursalai sun fi annabawa. A cikin mursalai sai aka ce ulul azm, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam ɗin nan, su biyar ɗin nan sun fi sauran mursalan. Su biyar din a ciki sai aka zabi Ibrahim da Musa da Isa sun fi sauran. A cikin su din sai aka ce dukkan su ukun da darajojinsu da matsayinsu in an hada, Annabi Muhammad ya fi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da me? Da daraja, hada har da falala, da kwarjini, da kyau, da haƙuri, da falala, da ko me in aka zo da shi Annabi ne a gaba. In kyauta ne kake gadara da shi, kyautanka bai kai na Annabi Muhammad ba. In kyau ne, Aisha Ummul Mu'minun da ta ga manzon Allah ta ce: "Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa ahsanu minka lam talid nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha." Ya Rasulullah, mace bata taba haifan mutum kyakkyawa irin ka ba, mutum mai kyau wanda idan ka kalle shi straight, maganansa daidai, tafiyarsa daidai, zamansa daidai, tashinsa daidai, hankalinsa daidai, fuskarsa daidai, hannayensa daidai, kafafuwansa daidai, duk abinsa daidai ne, babu kuskure. A kyau, a kyan ido, a kyan hanci, a kyan baki, a kyan haƙora, a kyan ƙwaƙwalwa, a kyan zuciya, babu irin Annabi Muhammad. Wa ajmalu minka lam talid nisa, wa ahsanu minka lam tara, wa ahsanu minka lam talid nisa, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, khuliqta mubarra'an, ka halittu ka kuɓuta daga dukkan aibi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka kuɓuta daga dukkan wani aibi. Wani in ka gan shi zaka ce kansa ne ƙato ganya, wani in ka gan shi zaka ce kai wannan yana da timbi, wani in ka gan shi zaka ce kai wannan ya cika baki, wani zaka ce farinsa yayi yawa, wani zaka ya zololo ne mai yana da tsayi, wani zaka ce kai wannan guntu ne. To babu ga manzon Allah. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha. Ka kuɓuta daga dukkan wani aibi. In an ganka a ce waje kaza a jikinka bai yi ba, ba dai kai ba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha. Kamar kai ne ka halitti kanka, kawai kana zaune ne ka ce ai mun kaza, ai mun kaza, ai mun kunne kaza, ai mun irin kaza, farce na ya zama kala kaza, kamar kai ka halicci kanka ya Rasulullah. Wannan matarsa ne take yabansa.
Ina fata an gane. To wannan shine daraja da falala da ake ƙirga, ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce, wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Ba mu aiko da manzanni da waɗansu ayoyi ba face don su yi wa mutane albishir da aljanna da kuma su yi wa mutane gargaɗi. A hakan ma manzanni da yawa ba su tsira ba, sai da aka kashe su. Yahaya alayhi salam kashe shi suka yi. Isa alayhi salam da suka yi attempting nasa za su kashe shi, sai Allah ya ɗauke shi. Ina fata an gane, lokacin da suka shirya za su kashe shi, Allah ta'ala ya ɗauke shi, suna kallo ya tashi sama. Allah ta'ala ya ce, wa ma kataluhu wa ma salabuhu walakin Shubbiha lahum.
wa ma salabuhu shubbiha lahum.
Ba su kashe shi ba, wani ne Allah ya kawo makamancin irin Annabi Isa ya ajiye a gurin da suna son su kashe shi din. Annabi Isa ya kira wani yaro ya ce a cikin mutanensa wanda ake ce musu Hawariyun, ya kira su ya ce musu, wane ne wanda in Allah ya juya kamanni na ya bashi ya kwanta a inda nake, in an zo kashe ni, ni bana nan, in an kashe shi za mu haɗu da shi a aljanna, wa yadda? Duk mutane suka ki. Wani yaro mai ƙaramin shekaru shi ya ce, ni na yadda. Sai Allah ya juyar da kamannin Annabi Isa ya zuba masa. Da suka zo sai suka kashe wannan yaron a matsayin sun kashe Annabi Isa, su wayannan 'yan ta'addan wannan zamanin. To a wannan lokacin shine Allah ta'ala yake ba mu labari, yake cewa wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Kafin tashin kiyama fa sai Annabi Isa ya bayyana, saboda a nuna wa waɗanda suka kashe Annabi Isa a tunaninsu bai fa mutu ba, yana nan raye, kuma har yanzu Annabi Isa da shi ake aikin hajji, da shi ake aikin umra. Ina fata ana ganewa. In ya ga dama kuma ko ya zo masallatai wajen tafsirin ku ba tare da an san shi ba, zai zo da siffar ɗan adam ba tare da kun gane shi ba. Yana yawo. Akwai halittun Allah da ba su mutu ba, ba za su mutu ba sai lokacin da aka fura ƙaho za su mutu.
Na'am.
Wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fi al-ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. A wannan lokacin wasu za su mutu. Daga ciki akwai Hadir, akwai Zulkarnaini, ina fata an gane, akwai Annabi Isa, akwai ma'ul haya. Duk wanda ya sha wannan ma'ul haya din, wani ruwa ne na rayuwa. In ka sha wannan ruwan, Allah ya azurta ka, in ka sha wannan ruwan ba za ka mutu ba sai lokacin fura ƙaho. Tab, da 'yan Najeriya za su samu. Cap, kun gane 'yan Najeriya, kun gane su ko? Yawwa, in an ce 'yan Najeriya ba mu din ba fa.
Shugabanni.
Wa kubara'una da za su samu, ai ko biliyan nawa ne za su sha ma'ul haya, za su sha ma'ul haya. Amma mu wanjin ba zai yi ba. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan Wala yastaqdimuna.
wala yastaqdimun.
Za su mutu, ba za su wuce lokacin da aka ba su ba, da dukiyar, da jifa-jifan, da ofis ɗin, da gidajen, da kuɗin da aka tara, duka zai zamanto baya amfani kuma ba zai amfanar ba. Haka da lakafani irin yadda ake sawa talakawa, haka za a je a binne su, a dawo kuma a ci gaba da rayuwa a Najeriya. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Shi yasa aka ce ka ji tsoron Allah. In kai Allah ya yi ka shugaba ne, na rantse da Allah, idan baka tsaya ka yi adalci, ka kyautata wa mutane ba, ranar kiyama za ka yi nadaman ma ka ce, dan me yasa aka bani shugabanci? Amma an kai adalci fa, za ka shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi, kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa wanda za su zauna a inuwar al'arshi akwai shugaba a ciki. Sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu: al-imamu adil, wash-shabu nasha fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu yata'allaqu fil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, wa rajulun yatasaddaqu bis sadaqa fakfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah indahu khaliyan fafadat aynahu, aw kama qala Rasulullah. Mutum in yayi adalci zai shiga ƙarƙashin inuwar al'arshi. Ban ga abin da zai hana ka in kai shugaba ne ka ƙi yin adalci ba, sai dai in shaidan ya sa maka ragama. Ban ga abin da kuɗi ne baka da shi, abinci ka rasa, ruwa ka rasa, tufafi ka rasa, motan hawa ka rasa, ba za ka mutu ba ne? Ba za a tambaye ka akan talakawanka ba ne? Za a tambaye ka. Ranan da Allah zai ce maka iqra kitabaka Karanta littafinka, kafa ya ishe ka, bi nafsika, ranka, alaika, akanka, hasiban, ya maka hisabi. Ba za ka kowa ba, kai ne za ka yi wa kanka hisabi. Ranan da aka rantsar da ni, ya Allah, an sa biliyan kaza a cikin account ɗina. Allah zai ce, to ya kai da shi? Ba naka ba ne, na mutane ne. Ya kai da shi? Wallahi akwai hisabi. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama hatta yukada lishatal jalha'i min ash-shatil qarna. Akuyan da dan zalunci ta tunkuɗe akuya mara ƙaho, dan ita tana da ƙaho ma, akwai hisabi tsakaninsu. Akwai littafin ka, kar ka manta. Akwai littafi na, akwai littafin ku. Musamman hisabi na shugabanni yafi wahala. Anguwa anguwa fa za a yi ringa irga. Wallahi a zo local government a ce yaya kai rayu da mutanen nan da ka shugabance su. Shi yasa manzon Allah ya dafa kafa da Ammar bin Yasir, ya ce masa, ya Ammar, la tas'al al-imara fa innaha amana wa satakunu yawm al-qiyamati nadama. Amana aka baka, kar ka yadda ka nemi shugabanci. In mutane ne suka taru suka zo suka ce kai ka fi cancanta, wallahi kai ka fi, to wannan lokacin to ka amsa wa mutane, sai Allah ya baka agaji a ciki. Amma burul burul burul, nema nake, nema nake, nema nake, to an baka sai a barka da kanka. Batiya. Sai a barka da kanka, kuma ranar kiyama zai zama to nadama a gare ka. Shi yasa kai a barka da shugabancin gidanka ma mana, tsakaninka da iyalanka da yaranka. Kullukum ra'in. Kai Zakiru, akwai imani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An ba ku kiwon gidajenku da ‘'ya'yanku, ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya datar da mu. Wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Na'am.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah ta'ala da ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin, ba mu aiko manzanni ba face dan su yi muku bushara da aljanna, su yi muku gargaɗi da wuta, ko? Sai Allah ya ce faman amana, wanda ya yi imani da abin da manzanni na suka zo muku da shi, wa aslaha, ya inganta rayuwarsa da aikin da yake yi, irin waɗannan mutanen fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da tsoro ranar kiyama, ba su da razani ko kuma razana ranar kiyama. Ranar kiyama kowa a firkice yake, kowa a razane yake. Yawma la tamliku nafsun ushe li nafsin shay'a yawma idhin tuhaddisu bi anna rabbaka yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan faman ya'mal miskala dharratin khairan gulle khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Wannan ranan Allah ta'ala ya ce mani hitada, wanda aka yi masa gargaɗin, aka yi masa busharan, wanda ya shiryu, ina fata an gane, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiryu ne dan kansa. Wa man dalla, wanda bayan an masa gargaɗin, an masa busharan, ya ce ba zai bi ba, ya bata, ya sani fa inna ma yadillu alaiha, batan dan kansa ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra, nauyin wani, laifin wani ba zai hau kan wani ba, kowa ta kansa yake. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa fa alaiha, wanda ya saba dan kansa. Ina fata an gane. Wallahi ku tashi ku gina rayuwarku ta lahira. Karka ce ni talaka ne, ai ranar kiyama Allah ba zai min hisabi ba. Har da kai a ciki, kai ne ma babban wanda za ya fara yi wa hisabi bayan shugabannin. Talaka wanda bai aje zuciyarsa akan yadda Allah ya aje shi da talaucinsa ba, ya ce sai ya zama mai kuɗi da ƙarfi, akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. Talaka mai hasada ɗan wuta ne, ga talauci ga hasada. Talaka mugu ɗan wuta ne, ga mugunta ga talauci.
Gamman bi gammin kenan. Shi yasa ake so a gyara zuciya. Idan tsoron Allah ya shiga zuciya, tsoron Allah ya samu gurbi ya zauna, alayhi salatu wassalam ya ce, la yajtami'ani, a cikin zuciya abu guda biyu ba za su haɗu ba. Alhasadu wal iman dai. Alhasadu wal iman. Imani da hasada ba za su zauna a cikin zuciya ɗaya ba. Idan kai talaka ne, ka wanke zuciyarka. Duk mai kuɗin da ka gan shi ya wuce da mota ƙatuwa, kai fatan ka ce, "Allah, ina roƙonka, ni ma ka azurta ni da irin wannan," in abin ya shiga ranka. Amma in ka sa fushi, kai tsaki, kamar zai bige ni da mota, dan Allah, dan kana da mota wani abu ne, wannan wani abu ne. Sai ga talakawa ƴan uwansa sun taru, kai yaya kamar za ka bige malam, ba za ka bashi haƙuri ba ne? Wasana dai ba sa son mai kuɗi talakawa. Shi yasa masu kuɗi tun a zamanin Annabi akwai adawa tsakanin talakawa da masu kuɗi. Zalika fadlullahi ne, Allah ne yake ba da falala. Shi yasa masu kuɗi su kuma waɗanda suka gaji da talakawan, in suka samu kuɗin nasu yayi yawa, sa idon yayi musu yawa, in alherin nasu kuma yayi kaɗan, sai su koma GRA, sai su bar anguwanninsu. Dan shi ba da GRA lezuna, ya siya gida GRA ya tafi. Daga GRA ma ana da musu, ya koma Abuja da zama fa, gidan nan nasa fa ya ba NGO, shikenan. Shi mai kuɗi kullum shi ma abokin adawarsa talaka ne. Nye dai duro wal ba dai, shi ma ya sa ransa haka. Ina fata an gane. To arziki da talauci duka halittun Allah ne. Amma duk arzikin da Allah ya baka, idan har baka jin tausayin wannan talakawan, akwai matsala. Akwai ayoyin da za mu zo nan gaba, zaka ji irin gwagwarmayan da yake tsakanin talakawa da masu kuɗi a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo kansu a cikin wannan surar. To amma abin da yake faruwa shine, kai in talaka ne, idan kaga gida mai kyau wani ya gina, wallahi kai fata ma kanka, ka ce, "Allah ka azurta ni ko ‘ya'yana ka azurta su da irin wannan." Amma kar ka ga ana zana gidan da gawayi ko ana mugunta ka ji daɗi. Talakawa su gyara zuciyarsu. Ina fata an gane. Shi ka san wa'azi akwai, Kanurai suka ce, "Jire di ya magullumi ya buri imde da kakar ka anam." Ko ba gaba, wai in ka gaya mamarka ma gaskiya, honorable, kana jin Kanuri ai? Yawwa. Aka ce ko mahaifiyarka ka gaya wa karatu abin nan gaskiya, ranan abincinka ba miya. Gaya za a baka, za a ce ai ka gaya mata gaskiya. To ba wanda yake son gaskiya fa sai dai mai imani. Ina fata an gane. Baka ga shugabanninmu ba, in ka ce musu su yi adalci, a ranan kai malamin kai ne abokin faɗansu. Wannan malami ya tsane mu. Ba tsanan ku aka yi ba, a gudu tare a tsirata, kan ranan kiyama a ga muna tafiya aljanna, kai kuma ana tunkuda kanka ana kai ka wuta, ba za mu ji daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa muke cewa ku zo tare da mu, ku ji abin da muke faɗa. Ba mun ce ku kawo abin da kuka sata ba fa, a'a. Ku shiryu, ku shiryu. Najeriya ai mun fi ƙarfin haka ai. Haka ne ko ba haka ba? Allah, mun fi ƙarfin haka. Mun fi ƙarfin haka. Masallatanmu sun fi ƙarfin haka. Jikinmu ya fi ƙarfin haka. Gidajenmu ya fi ƙarfin haka. Titunanmu ya fi ƙarfin haka. Inda menene ba a ɗaukan kuɗaɗenmu. Ina fata an gane. Inda ba a hasada da talakawa. Inda kuma talakawan da suna yi wa shugabanninsu addu'ar shirya. Shi talaka matsalarsa, ai mu muka sa su jeji ai. Kullum kowa in ya tashi, "Allah ya tsine musu albarka. Ai tsinannu ne ai." Kullum abin da talaka suke faɗa kenan. Shi kuma a addinance manzon Allah ya ce kar ku nema musu wato addu'ar mugunta, kar ku yi musu, idan kuna yi musu jeji za su ringa shiga. Ya Allah ka shirye su. Ya Allah ka shirye su. To idan muna yin haka, yanzu baka gani ba ne malami ma in ya fito, abin da ya sa mu muke yin wanka da kaman jirwaye din, ina fata an gane, wanka mai kama da jirwayen, in muka daki nan mu daki nan, ina fata an gane, in muka ciji nan mu hura nan, ba dan komai ba, kada wani ya zarge mu, Ya ce mu malaman gwamnati ne ko menene? Ina fata an gane. Ka san talaka mugu ne. Zai ce a wannan yana yabon shugabannin nan, an bashi wani abu. Babu naira, ba naira. Faɗan gaskiyar. Akwai wasu gwamnoni da muka haɗu da su a wajen wani taro, da muka gaggaisa da su, wasu daga ɗaya daga cikinsu ya ce, ai na gane fuskarka, ina ganin karatuttukanka. Na ce to Allah ya sa an amfana da shi. Ya ce a sosai ma kuwa. Na ce Allah ya sa za ku yi adalci. Sai ɗayan ya juya ya kalle ni. To akwai wayan da muka zauna da su a cikin aikin umra, gwamnoni ne, ba za ba kama suna. Wallahi, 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 yadda zan gaya muku ku ji tsoron Allah, haka na gaya musu. Na ce mun haɗu da ku a wajen Annabi, kada a ce na san ba kowa ba ne zai iya gaya muku, a ba mu ko kar a ba mu, mu za mu faɗi gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa talakokinku aikin da ya kamata. Wallahi wata rana ba ku ba ne akan sit ɗin, kamar yadda da ba ku ba ne kuka samu. Wallahi ku dubi talakawanku, ku yi musu abin da ya kamata. Gwamna ɗayan sai da ya gayyace ni shan ruwa. Saboda ya ce wai yake ce min, kai yanzu kana gaya wa gwamnan garin kuma haka? Sai na ce ai gwamnoni aka ce. Na ce in kana jin karatuttukan mu, na ce ai gwamnoni muke cewa, ba ma cewa gwamna kaza. Ina fata an gane, ko mu ce shugabanni. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa talakawan ku aiki, mu gudu tare da ku, mu tsirata. Haka muke faɗa ai. Na ce in an kasa faɗin hakan fa, al'umma za ta shiga cikin ruɗani, kuma Allah zai fushi da wannan al'ummar. Malamanta sun ki gaya shugabanni gaskiya. Ina fata an gane. Kullum wazi sai takaitu kenan akan talakawa, ba zai yiwu ba. Masu ofis su gyara ofis nasu, zero zero ɗin nan kar a ƙara, daidai yadda ake yi aiki. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. Idan Allah ya ce ayoyinmu, ayoyinsa yake nufi. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba wani wanda yake da aya sai Allah.
Na'am.
Duk ayoyi Allah ne yake saukar da su. Aya kuma in aka faɗa ba sai ya zama ayan Qur'ani ba. Akwai wasu abubuwa a matsayin aya suke. Ɗakin Ka'aba aya ce. Ina fata an gane. Inna awwala baitin udiya lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun.
ayatun
Maqamu Ibrahim, maqamu Ibrahim ma aya ce. Nakatu Salih, Allah ta'ala ya ce wannan dabbar ita ma aya ce. Ina fata an gane. Tsagewar rana a wata kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya ce aya ce. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan. Kaga already kenan tsagewar ranan ne Allah ya kira ta da aya. To idan aka ce aya, ba ayan Qur'an kai, wannan abun fa ya zamanto maka aya, ma'ana ya zamanto maka izina. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. To ayoyinmu da Allah ya faɗa na waye da waye ne? Na shi kaɗai ne. Allah ya yi amfani da nunul azama. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba nunul jama'a ake ce da shi ba, nunul azama. Allah zaka ji yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna lanansuru rusulana. Inna, inna ɗin nan Allah yana magana ne, inna a'tainakal kausar. Inna nahnu nuhyi wa numit wa yumit. Inna, inna ɗin nan duk inda ka ji nunu din ana kiransa nunul azama. Zaka ji Allah ya ce inna a'tainakal kausar, ai mu muka baka alkhairi mai yawa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai mu muka saukar da Qur'ani a dare mai albarka, Lailatul Qadr. To kaga inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu. Already yana magana yana cewa mu kuma shi din ne, girmansa yake kwatanta mana. Ina fata an gane.
Na'am.
Walahul kibriyau fi samawati wal ard. Allah ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhumul azabu, ko?
Na'am.
Yamassuhumul azabu bima kanu yafsukun. Waɗanda suka zamanto maƙaryata akan ayoyinmu, Yamassuhumul azabu, azabar Allah za ta shafe su, ba dan komai ba, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa, suna fasikanci akan tafiyar Allah da annabinsa. Ina fata an gane. Qul la aqulu lakum indi, gobe a nan za mu tashi idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya gafarta mana. Iyayenmu da malamanmu da ƴan uwa da abokan arziki, bukatunmu na alkhairi duka Allah ya biya mana. Allah ya zaunar da ƙasar mu zaman lafiya. To Allah ya saka da alkhairi. Ga wata bushara, amma sai kun yi kabbara tukunnan zan faɗi bisharar ma. To duk wanda ya shigo masallacin nan, Allah ya sa ya je ziyarci Annabi Muhammad. Duk wanda ya shigo masallacin nan kafin ya bar duniya, Allah ya sa ya je Madina ya ziyarci Annabi Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Akwai
Akwai wanda ya yi mana albushir, Honorable Hamu, yana zaune gashi nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muka sani, shi Honorable Hamu shine ya kawo mana wannan sola wanda muke amfani da shi. To akwai Honorable Bababe. Honorable Bababe matashi ne daga cikin matasa wanda a garin nan kowa ya san shi da himma da kwazo. Shi baya taba mutum sai an taba shi. Kamar kunama ne, in ka taka shi akwai matsala. To Honorable Bababe, ni na zauna da shi anguwa ɗaya a Bulunkutu Abuja. Na san shi sosai. Mutum ne mai himma. Ya yi mana alkawari insha Allah za a kawo kafet na wannan masallaci. Honorable, da me za a kawo kuma? Allahu Akbar.
‘Yan
uwa, akwai batir ɗin sola da kuma ya ce za a ƙara masallacin bayan zai kawo kafet.
Allah ya saka wa Bababe. Muna zata masa alkhairi insha Allah. Mu ba nan Jami'ar Rasul fa, duk wanda kaga mun sa shi a gaba muna son sa, to akwai wani alheri a gaba. Akwai alheri tattare da shi. In kuma muka saka a gaba ba ma son ka, akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Shi yasa mu da 'yan siyasa tsakaninmu da su 'yan ganin gani ne, mu ba za mu je roƙo wajensu ba, kuma ba za mu je gidajensu don neman wani abu ba, amma abin addini za mu faɗa. Irin wannan abun addini za mu iya faɗa mu ce su yi. Ina fata an gane. Zuru zuru, zurub zurub, a je gidan ɗan siyasa, ban san ofis ɗin kowa ba, kowane kwamishina, kowane staff, wallahi ban san ofis ɗin kowa ba. In kaga ɗan siyasa har na je gidansa, to amini na ne. Kaga aminta kuma kau da Kiristan za ka yi.
Wata mata ce ta kawo waina suka ba da.
To wata mata ta kawo waina Ramadan Karim ko? To Allah ya saka mata da alkhairi. Mu ma Allah ya ba mu ikon mu yi. Wannan shine, kowa yana da dama ya yi shi. Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim.